Yanka ta tashi dangane da batun komawar jaruma Sadiya Haruna zuwa Islamiyya bayan da gandirobobi suka ce cikin tsakin akwai tsakuwa. Yau dai za mu faro da batun bibiyar labarin jarumar nan ta social media, wato Sadiya Haruna, wacce ta bararraji a jihar Kano tana tallata magungunan mata ta hanyar yin tabarraji da kalamai da suka hau mizanin kalamul kabihi. Har ta kai an kama ta, an kuma tuhume ta tare da gurfanar da ita a gaban kotun shari'ar musulunci, wacce ita kuma ta yi mata hukuncin ɗaurin talala na watanni 6, inda aka sanya ta a makarantar Darul Hadis domin ta koyo farillai da sunnoni har ma da mustahabai. Sai dai kuma wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ya ziyarci makarantar a makon jiya dan ganin shin Sadiyar ta halarci ɗaukar darasu, ya tarar bata nan. Amma daga bisani bincike ya nuna cewar ashe an sauya mata makaranta ne, kasancewar ita Darul Hadis sau biyu kawai ake karatu a mako. Don haka aka mayar da ita makarantar da za ta ringa zuwa a kullum. Kakakin hukumar lura da gidajen gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Kano, DSC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, ya ce ai tuni suka ɗinka wa Sadiyar hijabi burme mai har ƙasa, suka haɗa da niƙabi domin dai a tabbatar ta hau gwadabe. Har ma yi mana ƙarin haske kan wannan ɗaurin talala da aka yi mata.
An kai ta makaranta, amma ba wannan wacce mutane suke tunani ba. Makaranta sahihiyar makaranta aka kai ta, wacce kuma alhamdulillah ita wannan makaranta ta karɓe ta, wanda da nake magana da ku a yanzu nan ma ta ɗinka wato uniform na makaranta da kuma hijabin makaranta har da niƙabi ma, tunda yana daga cikin ka'idar makarantar sai ka sa niƙabi. Dama yana daga cikin ka'idar aikinmu shine mai yaƙi da wato abin da ake ce antisocial behavior, wato ɗabi'u wanda suke marasa kyau.
To Allah ya kyauta, dama kuma shi tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai doka.